Idan dai ba a manta ba, tun a ranar 22 ga watan Satumbar wannan shekarar ne wasu 'yan bindiga suka kutsa a wasu ɗakunan kwanan ɗalibai na jami'ar tarayya da ke nan Gusau da ke gab da harabar jami'ar, inda suka yi awon gaba da fiye da ɗalibai mata 20, inda kuma har yanzu 13 daga cikinsu suna hannun 'yan bindigar. Bayan kwashe fiye da watanni 2 suna jiran tsammani cike da zulumi da baƙin ciki, yayin waɗannan 'yan mata dai sun koka.
Haka mu dai mun kawo kuka. In gwamna ya ga dama ya
Yaran nan suna cikin daji kwana 74, babu sallah, ba komai, ba addinin komai, an riƙe su a cikin daji. Gwamnatin Nigeria da Zamfara State aka yi shiru, ba a yi wani magana kansu ba. In fact, abin da ya kawo mu ne Zamfara yau, abin da ya kawo ni kenan, ba wani abu ba ne inda za a yi a kwato muna yaran mu.
Iyayen waɗanda suka fito daga wasu jihohi daban-daban na ƙasar nan sun dai cincirindo a ƙofar shiga fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau, inda suka koka da cewa har yanzu ba san haƙiƙanin halin da ake ciki ba game da batun ceto waɗannan yara.
Ran Laraba ta je makaranta, Alhamis da daddare aka ɗauke ta. Da ita da sauran yara gaba ɗaya, kuma ba ta da lafiya, tana fama da ulcer. Ba mu sani ba tana raye ta mutu ko wani hali take ciki, ba abin da baka sani game da ita.
A taimaka a je a fitar man da Diyana a cikin daji. Ta shiga daji na cikin zazzaɓi. Mun kira ta da daddare ranar Alhamis ƙarfe 10, baba ya yi magana da ita. Ya ce, "Naomi, ya jikinki?" Ta ce da sauƙi. Cikin dare an shiga an kwashe su. Da safe ran Juma'a muka ji da cewa barayi sun kwashe su. A taimaka mana o, ba mu iya san yaya take ba.
Mun je mun yi meeting da vice chancellor na makarantar. Da muka yi meeting da shi kuma, ya nuna muna shi ma zai kai kukan shi gaba, kuma insha Allahu za a fi muna da yaran mu. Kuma har yau shiru. Don ina ganin da muka yi meeting da shi ma ya kai wata, ya kusan wata 2 yanzu nan, kuma ba wani magana kan shi.
A halin da ake ciki kuwa, duk yunkurin da muka yi don jin ta bakin rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara game da wannan batu ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ya ci tura. Jamilu Ibrahim Gusau,